Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da mu. Zainab Sabiu Gabari sunana, nake karanto muku wannan labari. Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, kashi na 22. Kwance take akan makeken gadonta mai tsananin kyau da tsada. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin kasancewar Naira ta yi kuka a wannan ɗakin, saboda yadda aka ƙawata shi da kayan ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya. Duk da babu wadataccen haske a cikin ɗakin, amma kana iya kallon komi da ke ciki saboda dome light ce a kunne. Murginawa ta yi ta kwanta rigingine tana kallon silin ɗin ɗakin, gashinta a baje a kan filo. Duk minti da zuciyarta ke bugawa, tana bugawa ne tare da tunaninsa. Yau kaɗai da ta gan shi ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta kasa sukuni, duk da cewar ba yau ta saba ganinsa ba. Amma yadda ta gan shi yana nunar mata da cewar ya fara samun lafiya. Wani irin kyau da kwarjini ya yi mata wanda bai taɓa yi mata shi ba. Rintse idanuwanta ta yi ta buɗe su haɗe da canza direction ɗin kwanciyar. Shin menene nata na tunaninsa? Menene haɗinta da shi? Da zuciyarta ta kasa sukuni sai tunaninsa. Idanuwanta babu wanda suke hasko mata sai kyakkyawar fuskarsa mai ɗauke da tsadaddan murmushinsa. Tsaki ta yi ta janyo wayarta ta kunna data kawai ta shiga Instagram don ta kauda abin da take ji a ranta. Zumbur Warisa ta miƙe tana bin mahaifiyarta da wani irin mugun kallo, lokaci ɗaya ta soma numfarfashi saboda yadda zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri. Momi, kin san me kike faɗa kuwa? Ko dai kin yi ɓatan baki ne yasa kika faɗi wannan kalmar? Kin san wa kike cewar kina kwaɗayin in aura kuwa? Musaki ne fa Momi. Kin fi ƙarfin auren nasa kenan kike nufi ko me? Daga na yi magana ki miƙe kina wani numfarfashi kamar wata zakanya, ko ko duka na kike shirin yi? Ke Warisa, na gaji da wulaƙanci da iskancin da kike yi a kan yaron nan, kina ji na ko? To ki fita idona in rufe, kin ji na faɗa miki. Don haka ki bi ni a hankali, ina faɗa wa yayi mai martaba wannan maganar amincewa zai yi, kuma ba jiran amincewarki za mu yi ba, gara ma ki saurara tunda ba cewa na yi a yi auren ba. Yadda Hajiya Kubura ke masifa ya ƙara kular da Warisa da ke tsaye ta zumburo baki gaba, hannunta riƙe da wayarta. Tsabar tsananin baƙin ciki bata san lokacin da ta fashe da kuka ta yi hanyar ɗakinta ba. Hajiya Kubura ta bi ta da kallon mamaki har ta ɓace wa ganinta. Girgiza kanta ta yi haɗe da miƙewa ta bi bayan 'yar lelen tata don ta lallashe ta. Ƙuryar ɗaki Gimbiya Rumana ke ciki suna magana kuskus da ‘yarta ta biyu Halima. Ba ka iya sauraron hirar da suke yi, komi kasa kunnenka. Sosai suke magana mai mahimmanci. Baba Kande tana gefe minti-minti takan girgiza kanta cike da al'ajabi. Juyowa Gimbiya Rumana ta yi ta dubi Baba Kande wadda ke durƙushe a kan gwiwoyinta kamar mai roƙon gafara, kanta a ƙasa cike da ladabi duk da tsufanta. Kande, Gimbiya Rumana ta kira sunanta kai tsaye. Kin san ke amintacciya ta ce cikin amintattun kuyangina da bayina da ke cikin gidan nan ko? Baba Kande ta gyaɗa kai. Haka yake uwar gijiyata. To ina so maganar nan da na yi a binne ta a cikin ɗakin nan. Ba na so in ji ko ɓurɓushinta a wani waje, duk da na san ke ɗin wace ce, kuma na yi sirri da ke da dama ban taɓa jin su ko sau ɗaya ba. Kuma baki taɓa tona min asiri ba shekara da shekaru. Don haka nake so maganar nan ma ta zama sirri. Ina ƙara jan kunnenki sosai akan maganar da kika ji mun yi. Insha Allahu za ki same ni mai sirri kamar koyaushe uwar gijiyata. Allah ya ja zamaninki ya ƙara girma, Gimbiya Rumana uwar Zahra'u. Gyaɗa kai Gimbiya Rumana ta yi cike da gamsuwa, sannan ta juyo ta kalli Halima wadda ke ta hura hanci tana yatsune-yatsune kamar uwarta. Ita dama Halima ko a cikin yaran gidan kafin ta yi aure ta fi kowa nuna isa da mulki, sannan da ita ake faɗa da bayi da kuyangin gidan. Komi nata irin na Gimbiya Rumana ne, har ta kamanninsu. Abu ɗaya Gimbiya Rumana ta yi mata zarra da shi a hali shi ne tana da fara'a sosai, saɓanin Halima da ba ta dariya ko kaɗan.
Sannan ta zo ta auri ɗan sarkin wata masarautar mai mulki da isa da taƙama. Wannan ya sa Gimbiya Rumana ke matuƙar ji da Halima, take alfahari da tana auren ɗan sarki. Wannan ya sa Gimbiya Rumana ba ta so yaran Gimbiya Bilkisu su samu ɗaukaka kamar yaranta. Komi so take yi a ce yaranta sun fi. Don haka take amfani da kisa da makirci da tsafi wajen juya hankalin kowa a wannan masarautar, ciki kuwa har da uwar mai martaba Hajiya Kaka. Shiru Halima ta yi na ɗan lokaci, sannan ta dubi mahaifiyarta cike da yanga da sarauta. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Umma, idan aka yi hakan kina ganin shi ne mafita?" Ƙwarai kuwa Halima, shi ne mafita. Kin ga za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kin ga Ummati ɗiyar sarkin dawaki tana yi min aiki ba tare da ta sani ba, kuma ina da tabbacin har yanzu bata fahimce ni, bata fahimci wani abu ba. Duk da kwanaki yarinyar na ga kamar ta so ta gano ni, amma na yi amfani da ƙarfin iko da mulki da na kifar da shegiyar yarinyar nan. Ina so aikin nan da ya kammala. Ina so aikin nan da ya kammala zan sa a kashe ta ko a ɓatar min da ita gabaki ɗaya cikin Ina so aikin nan da ya kammala zan sa a kashe ta ko a ɓatar min da ita gabaki ɗaya cikin ruwan sanyi, kuma ubanta bai isa ya ce wani abu ba, saboda akwai sirrika da dama wanda ni ma na sani nasa akan mai martaba. Yatsina fuska Halima ta yi akan mai martaba kuma. Yatsina fuska Halima ta yi akan mai martaba kuma. Ƙwarai da gaske, ko ke baki yi mamakin yadda mai martaba ya bawa sarkin dawaki mahimmanci fiye da waziri da sarkin aska ba? To juyar masa da hankali yayi. To juyar masa da hankali yayi. To juyar masa da hankali yayi, inda duk abin da ya ce shi ake yi a wannan masarautar. Ina faɗa miki. Jinjina kai ƙwarai Halima ta yi haɗe da kishingiɗa da haɗe da kishingiɗa da kilisa a kilisa ta rintse idanuwanta. Ganin hakan ya sa Gimbiya Rumana ta yi shiru. Ganin hakan ya sa Gimbiya Rumana yin shiru, don ta san alamu ne na Halima ta gaji da surutu. Don Halima ba mai son yawan surutu da hayaniya ba ce, so da yawa ko magana mai mahimmanci kake yi da ita, sai dai eh ko a'a, ko ta girgiza kai kawai. Don haka ta yi shiru haɗe da janyo babban farantin furut da ke gabansu, ta ɗauko ayaba ta miƙa wa Baba Kande ta ce, "Ɓare min." Sai wajen la'asar Halima ta yi shirin zuwa fadar sarki wajen mahaifinta, amma sai Gimbiya Rumana ta yi mata umarni da su je su ga jikin Zainul Abidin, idan ya so daga can sai ta je fada wajen mahaifin nata. Sunna TV take zaune tana kallon wa'azin Malam Tukur Almanar. Hannunta riƙe da carbi tana azkar ɗin bayan sallar la'asar. Suka yi sallama cikin falon tare da kuyangi biyu Biyu da ke biye da su. Zubewa kuyangin suka yi gaban Gimbiya Bilkisu suka kawo gaisuwa, ta amsa musu haɗe da sakin murmushi. Ta dubi Halima da ke gefe sanye da alkyabba baƙa mai adon golden a jiki mai shegen kyau da tsada. "Halima, yaushe kika shigo ne?" Shine Yaushe kika shigo ne? Shine Gimbiya shine tambayar da Bilkisu ta yi mata fuska ɗauke da kulawa. Murmushi Halima ta yi, "Ammi, ban daɗe da shigowa ba wallahi. Na ce bari in zo in gaishe ki Umma. Umma kuma ta ce za ta zo ta ga autanta Zainab." Murmushi Gimbiya Bilkisu ta yi ta ce, "To kin ga baban naki ne?" "Eh, yanzu idan na ga jikin brother zan wuce fada in gan shi da zuwa na. Daman zuwan na musamman ne don shi. Lafiya dai ko?" "Lafiya lau Ammi. Ina Safiya da Afi, uwar rigima Aisha, na san tana Sokoto hutu ko?" "Duk suna wancan falon har su Musaddiq suna ta hira." Gyaɗa kai Halima ta yi haɗe da miƙewa tsaye. "Ammi, bari mu shiga." Jinjina kai Gimbiya Bilkisu ta haɗe da murmushi tana bin Halima da kallo. Har cikin zuciyarta tana tsananin ƙaunar Halima fiye da kowa cikin yaran gidan saboda nutsuwarta da kamun kai. Uwa uba mulki da take da shi da jan aji yasa take ƙaunar Halima. Jin alamar motsi ya sa Ummati fahimtar za a shigo duba Zainul, don takun da ta ji ya wuce na mutum ɗaya. Take zuciyarta ta ayyana mata Gimbiya Rumana ce da tawagarta. Bata gama tunani ba suka kutso kai cikin ɗakin. Ganin wadda suke tare sa Ummati saurin sunkuyar da kai.